Ah! Wani irin mugun ihu ta sa, idanunta sun yi jawur sosai, kamar garwashi, girgiza jikinta yake yayin da gun ke wani irin girgiza, bishiyoyi na zubewa. "Shazma, Shazma, Shazma," ya faɗa yana nufo wurin tare da ƙoƙarin kare kanshi. Wata irin guguwa ke tashi a gun tare da sauti, har ya iso bayanta bata san da shi ba. Rungumo ta yi ta baya. Take suka yi wani irin jijjiga suka watse a gefe, duk sun yi nesa da juna. Yana hango ta kwance ba alamun motsi a tattare da ita, da gudu ya yi kanta, ɗago ta yi yana girgiza ta. "Shazma, ki tashi, kar ki min haka please." Ina san ba alamun tana jinsa. Daji ne babba, ba alamun zai ga ɗan adam a gun. Shinshine shinshine fara da hancinsa. Take ya murmushi ya rungume ta suka ɓace a gun. Bayyana suka yi a bakin wani tafkeken kogi mai girma sosai. Wurga ta cikin ruwan yayi, shi ma ya faɗa ciki. Yana kallon fuskar ta cikin ruwan. Take ta soma sauya zuwa asalin halittarta. Ba a ɗau lokaci ba ta yi wani irin ajiyar zuciya. Take ta buɗe idonta, wani irin haske ne ya dabaibaye wurin. Murmushi Malik ya yi, take wasu kifaye masu kyau suka fara zagaye ta. Murmushi ta tana kallon su, tana jin daɗi sosai yadda suke mata. Ba sai an ce maka ba za ka fahimci cewa suna sauraron juna. Tasowa ta saman ruwan suna binta, tana iyo cikin jin daɗi suke wasa cikin ruwan. Malik binta kawai yake da kallo cikin jin daɗi. Yanayin da ya ganta wanda ya jima bai ganta ba. Ganin za a yi ba shi yasa shi ma ya fara binta. Suna zagaye ruwan tare, cikin ƙanƙanin lokaci ta manta da dukkan matsalolinta. Ta zama free Shazma wacce bata san matsalolin rayuwa ba. Shi ko Malik daɗi ne ya rufe shi mara misaltuwa, wanda ya jima bai tsinci kansa a ciki ba, bare kuma wacce hakan ke faruwa da ita. Jin alamun matsala yayi, take ja hannunta suka ɓace cikin ruwan. Momi ce ta fito da ɗan akwatinta, da alama tafiya za ta yi. "Mom, wai tafiya zaki na ganki da kayan akwati?" Hadil ta tambaye ta. "Yes Hadil, I have to go. Gaskiya ko don biyan bukatunmu, kina kallon abin da ke faruwa a cikin gidan nan. Gaskiya kam, gwanda a samu maslaha, don a gidan nan komai ya sauya. Ki duba Daddy yanzu yadda yake abubuwa. Haba, anya a ƙauye basu bashi wani abu ba?" Girgiza kai Momi tai tana kallon ɗiyarta. "Ke dai bari na je na dawo, komai zai daidaita. Kar ki ɗaga hankalinki ko ki samu ranki damuwa." Murmushi Hadil ta yi har Momi ta juya za ta fita, sai ta dakatar da ita. "Ke lafiya?" So kai Hadil ta yi alamun kunya. Dama Momi na ce ba, ina jin ki Hadil, batun Malik, please do something." Dan tsaki Momi ta yi. "To sai kin faɗa min, ke ma kin san ba zan je na dawo ba maki abin da ya dace ba kan matsalolinki ko?" "Thanks Mom." Abin da ta faɗa kenan ta yi mata rakiya. Direba ya karɓi akwatin ya sa a mota, ya ja mota suka bar gidan. Hadil ta ji daɗi sosai, jin Momi za ta yi mata aikinta. "Malik," ta faɗa cikin muryar shagwaɓa, kallon ta yi yana dariya. "Na san me zaki ce, baki ji alamun akwai mutane akan ruwan ba." Fashewa ta yi da kuka, tuna abin da ya faru da ita. "Malik, yau na kashe mutum, na kashe bil'adama. Malik, ban taɓa kashe ko da ƙwaro ba." Kuka take mai cin rai sosai. Rage tsayin sai tare da rungumarta. "Shazma, ba laifinki ba ne, baki yi hakan cikin hankalinki ba. Ina so ki manta abin da ya faru." Nan yake sanar mata abin da ya sa abubuwan take sauyawa. Jin abin da ya faru ya sa ta tashi da sauri. "Malik, mu je gida, Shahid da Mairo sun taɓa ganina a asalina. Tun da kai hakan na san memory ɗinsu ya dawo. Haka ne, duk wani tsafi da kika taɓa yi a wannan duniyar ya karye. Amma tun da dare ne tsaya mu gansu." Take ɗakin Shahid ya bayyana, kwance yake yana bacci a tafkeken gadonsa, amma banda girgiza ba abin da yake, da alama akwai abin da ke faruwa da shi. "Malik, me yake faruwa da Shahid?" Shazma ta tambaya cike da tsoro. "Bari mu gani." Take suka bayyana can gefe a mafarkin Shahid. Gani suka yi suna tafiya a wannan ƙauyen nasu, shi da Shazma, inda suka isa bakin ruwa. Har lokacin da ya sa ta bi shi cikin ruwan, da yadda take sauyawa zuwa asalinta. "Malik, ka tuna wannan gun shine inda ka taɓa zuwa ka cece ni." Nan Malik ya tuna sadda ya shigo duniyar su, abin da ya fara cin karo da shi kenan. "Bari na sake goge mai." Ba tare da ɓata lokaci ba, Malik ya goge mai wannan memory ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, brain ɗin Shahid ya ƙara shiga cikin wani sadda ba ta da lafiya. Nan ma Malik ya goge. Ina ga shi kenan. Gani suka ya shiga wani wanda bata san da ya taɓa sani ba. Ya dawo ofis bayan ya ajiye jakarsa, kicin ya dosa. Nan ya tarar da ita tana abubuwa da hannunta ba tare da ta taɓa ba. Kamar a fim ɗin Malin. Hannu ta sa, take Bogur ya bayyana, inda ya tsaya ya saurari tattaunawarsu. Jin alamun motsi ya sa ta bar yin komai. Shi kuma da sauri ya bar wurin yana mamaki. "Malik, ban taɓa sanin akwai wanda ke kallona ba. Mai yasa da ya sani bai taɓa nunawa ba?" Girgiza kai Malik ya yi. "Shazma, bil'adama suna da ban mamaki sosai. Ba zan san me yake so ba, amma bari na goge." Riƙe hannunsa ta yi. "A'a Malik, ina so na ga mai zai yi a kai." Amma Shazma, please Malik.
Yadda ta yi magana ya sa ya bar Mashahid. Nan suka koma ga Mairo, ita ma suka goge wanda ta taɓa gani. Ina ga Shazma, ki koma ki kwanta haka, dare na yi. Haka ne, kana iya tunawa Inna Wura da ni, dan na tabbatar da mantar da su kai, da ba dan haka ba da yanzu suna can suna ta nema na. Haka ne, nan suka yi sallama, kowa ya koma makwancinsa. Masarautar Maitun. Boka, wannan shine gashin Sarina da ka buƙata jiya. Bogur ya faɗa tare da miƙa wa boka gashi. Ba ka yi latti ba, amma ka so ka yi gaskiya. Mai ya faru, me yasa ka ce haka boka? Girgiza kai boka yayi yana kallon Bogur. Shazma ta shiga ruwa. Dafa ƙirjinsa Bogur yayi tare da miƙewa. Me kake nufi da ta shiga ruwa, garin yaya? Murmushi boka yayi. Zauna, kar ka damu, tun da dai ka kawo gashin, komai da sauƙi. Zama Bogur yayi yana mamakin Shazma ta shiga ruwa, inda boka ya duƙufa da ayyukansa. Ya ɗan jima a hakan kafin nan ya dawo ga Bogur. Ka tashi ka je, komai zai tafi yadda kake so. Godiya Bogur yayi ya tashi ya bar gun cike da tunanin kar plan ɗinsa ya failing. Direct masarauta ya nufa cike da damuwa. Ɗakin sarauniya ya wuce direct ya tarar da Safwana. Ta yi kwance tana shan kayan marmari. Ku je zan neme ku, ta faɗa wa bayanta tana nuna musu da su je. Tana kallon yanayin Bogur. Zama ya yi ransa a cikume. Tasowa ta yi ta zo bayansa ta kwanta a jikinsa. Wa ya kai ya isa kaf masarautar Maitun ya ɓata ran masoyin Safwana? Safwana, ki bar ni kawai, ban jin magana yanzu. Ba wanda ya ɓata min rai. Zaro ido ta yi cike da mamakinsa, don ta jima bata ga Bogur a hakan ba. Bogur, na tabbatar akwai babban matsala. Rabon da na ganka a hakan tun lokacin da Sarina ta ci amanarka. Jin ta ambaci sunan Sarina ya ture ta daga jikinsa. Cike da ɓacin rai ya juyo yana kallonta. Safwana, na sha faɗa miki ki daina kira min sunanta a gabana. Bogur, yanzu saboda wannan maciyar amanar ka hangaɗe ni? Wato har yanzu Sarina ce a zuciyarka duk shekarun da aka ɗiba. Murmushi ya mai ciwo. Safwana, kin fi kowa sanin wace ce Sarina a zuciyata. A bar maganar kawai. Yana kaiwa nan ya fice, ji yake duk ransa a ɓace. Saboda ko me ya shirya rushewa ke kan Shazma. Jifa Safwana ta shiga yi da duk abin da ke hannunta. Sarina, Sarina, har bayan mutuwarki ba za ki daina shiga rayuwata ba. Komawa ta yi tana ajiyar zuciya. Tabbas ya zama dole na nemo Shazma. A yi duk wadda za a yi sai na raba ta da duniyan nan. Murmushi ta yi tun kafin Gobir ya gano wace ce Shazma a gunsa. Ya zama dole na rufe babinta. A shafe ta a doron ƙasa kamar yadda nema mahaifiyarta. Wata irin muguwar dariya ta shiga yi. Gobir da masarautar Maitun a mulki na suke. Ta faɗa tana ci gaba da dariya. Shigowar bawanta a ƙofa ya